Warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Da yau ne farkon zuwa mutum kawai channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da share domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Alhamdulillah, yau gashi mun zo mun fitar muku da wannan sirri a duba da yanda yanayi yake. To sai ka kamar mutum bai da kuɗi, talaka ne, yana neman mace, wato sai a rena shi, amma mafi yawanci an fi rena mu talakawa. Sai ga kamar mutum yana da mace, bayan su yi tarayyarsu yanzu ne yake biɗan ya aure ta, to sai ga kamar an dakatar da shi. A ce mishi a'a, sai ta gama jami'a. To da ta gama jami'a, da ya jira ta gama jami'a, sai ga kamar an kuma ɗauke ta an kuma sake mata miji, an ɗauke ta an ba wani. Don shi yana da kuɗi, wannan kuwa bai da kuɗi. To idan hakan ya same ka ko kuma a'a kai da ita ne ta zalunce ka, kana so ka dakatar da aurenta, ko kuma kana ganin kai da mace kuna nan ba ka da ikon ka aure ta yanzu, kana ganin kuma za a iya a ƙwace ta a hannunka. To kana iya kai mata wannan, ko kuma mace ne ko namiji ne, duk mace na iya yi wa namiji, namiji ma na iya yi wa mace. Ko kuma bayan mace ta gama cin kuɗinka yanzu sai ta dawo ta ce ba kai ba, kai dai ba za ta aure ka ko kuma wani abu haka ba. To insha Allah, to mutum dai ka daina zalunci, zalunci bai da kyau sosai. Eh, sai ga kamar mutum yana fama da mace, fama da ita, lokacin da zai aure ta sai a ce mashi a'a ba za a yarda ko kuma wani abu haka. To idan mutum mai kuɗi ya zo ya sha gabanka, to kai kuma ana ganin shi ne zai aure ta, shi ne zai aure ta. Ko da ya ce gashi gashi ga auren, ko da wannan sirrin, ko da yau gobe ne za a ɗaura auren, ka iya ka aiwatar da shi a yau, to insha Allah maganar auren ta lalace. Insha Allah, eh. Ko da gobe ne za a ɗaura auren, in kai wannan aikin, to daga wannan ranar, daga wannan lokacin maganar auren ta lalace, sai dai wata magana kuma daban. Eh, insha Allah, eh. Mai kuɗin ba zai aure ta ba har kai dai lokacin da kai ya ka je ka kara wannan sirrin insha Allah. Da farko yanda ake aiwatar da wannan aikin, to insha Allah ana rubuta waɗannan kalasamai, amma ana samun dutse, eh dutse, eh da mutum ya tabbatar da dutse ne na cikin kasuwa haka. To idan an ci kasuwa an gama kamar da daddare, sai mutum ya tai ya samu wata dutse daga ciki ko kuma dutsen wato makabarta. To insha Allah sai mutum ya zo rubuta waɗannan ɗalasamai. Eh, insha Allah inda aka bubbuɗan, to sai mutum ya rubuta suna. Eh, sunan wanda yake so ya yi ma wannan aikin. To insha Allah, to sai mutum ya rubuta a kan wannan dutsen. To insha Allah sai mutum ya je ya samu kabari, ya haƙa rami wurin kan kabarin mutum, wurin kai. To sai mutum ya sa Allah na rufe wato auren wance ko kuma auren wane. To daga yau har zuwa shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 10. To insha Allah sai mutum ya saka wannan dutse. Daga wannan ranar insha Allah wannan auren ba za ta sake yin aure ba insha Allah. Eh, wannan sirrin mujarrabi ne kuma haka yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.